Ko da tanhwal mun ka samu da kara an ka zagaye mana, ai Allah ya rufa mana asiri. Yana da buƙatar haka nan in akwai wanda zai taimaka mana. Shi ne mun ka ɗan samu wanga kalan mun ka zanna. Yanzu haka nan muka kwana kuma haka nan muka yini ciki ne.
Shi wannan wuri kyauta ya ba ku shiya ko kuma a ara muku yayi?
A'a, kyauta ya ba mu.
Duk da shaidu na mai unguwa da kowa?
Eh, ƙwarai sosai akwai su.
To yanzu ya kuka rayuwa cikin wannan wuri, kuma ga yara kuma ga ana sanyi?
Haka nan muka yi ta rayuwa. Yanzu ma da na ce mu je su je mu yo, muna ma rayuwa haka nan, muna yin kankare da ni da yaran, muna samun abin da mun ka ci. To sai na ce musu yanzu mu tai mu yo kankaren, in mun samu masu saye sai mu sai kalo mu ida rufe sauran wurin da ƙofa, saboda yanayin sanyi na ga ya fara saukowa. To haka nan ne nake da nufin yi yanzu, sai mu ci gaba da rayuwar mu haka nan ɗin. Allah ya mana magani.
Mahaifinsu?
Mahaifinsu ba ya nan, ba mu san inda yake ba.
Haka nan muke zanne.
Da daddare ba ku jin wani abu?
Muna ji, amma sai dai a yi haƙuri haka nan.
Nan wurin da anka ba mu nan kwangon nan, nan muka ajewa mu buge, sai mu kira mai saye ya sayi.
Yanzu wannan da kun ka ɗiba duka zai kai nawa?
To ina ga in mun ka samu za mu samu buhu uku.
Duka wanda annan ne da wanda kun ɗiba guda?
Maya guda in mun yi.
To nawa buhu uku ne yake?
400 huɗu aka sayi.
A buhu uku kenan ne?
Duk guda 400, in mun kai buhu uku 2,200.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan iyalai labari ne mai matuƙar ban tausayi da kuma tashin hankali, wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake su. Waɗannan bayan Allah dai 'yan asalin a ƙaramar hukumar mulkin Anka ne a wani yanki na Bagega, wanda ibtila'in 'yan bindigar da muke fama da shi a jihar Zamfara shi ya yi sanadiyyar tarwatsa rayuwarsu, wanda yanzu haka kusan shekara 2 kenan ne ba su san inda mahaifin waɗannan yara yake ce ba, wanda garinsu ya tarwace, dole sun ka kwaso ina su ina su sun ka zo garin Gusau, ganin babban gari ne, wanda sun ka zo suna gudun hijira, sun ka samu wata baiwar Allah ta taimaka musu da ɗakin da za su kwanta. Kasancewar zama da yara sai hankuri, mace da yara takwas, to zama da ita sai hankuri, wanda sanadiyyar haka wannan baiwar Allah ta ce ta tashi ta bar mata gidanta. Ta zo ƙarƙashin wani icce suna dare na yi suna kuka. Wani bawan Allah wanda ya fara gina wannan wuri ya gansu sun ka ba shi tausayi, ya ce musu ga wannan kango, in suna so ya ba su saboda Allah. Su nemi wani bawan Allah ya gina masu ko da ɗaki guda da za su kwana. Wanda ganin wannan ci gaba da sun ka samu ya sa al'umma wannan unguwa sun ka neme mu domin mu yi wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma da kun ka saba taimako al'umma irin waɗannan da muke ɗorawa. Waɗannan bayan Allah da muka gani su takwas ne, kuma yanzu haka a cikin wannan wuri suke rayuwa a cikin irin wannan sanyi da ake yi, wanda wurin kamar yadda muke gani tamkar wata fadama ce wadda ga yara ƙanana kuma mafi yawansu duk mata, wanda sai sun je gulbi sun tsinto duwatsu sun zo bakin ƙofar wannan kango sun daddaka suke samun abincin da sun ka ci, wanda akwai tashin hankali matuƙa gaya, musamman ganin cewa mafi yawansu a mata ne, wanda ga babba daga cikinsu mata kai irin shekara 20 a ce tana kwana a cikin wannan wuri, wanda abun tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun nuna muku kukan taimake su, mu taimaka masu ko ta hanyar a gina masu ɗaki guda ne, ta hanyar kai masu ƙasan wannan ɗaki da rufe masu shiya, wanda ita babban fatan ma ita wannan mahaifiya tasu su ko da kalo an ka samu an ka rufe masu ɗakin, to za su ɗan samu sauƙi sama ga kwana a waje da za su fara yi. Mu taimaka masu. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, zai iya zuwa hayin Malam Sani a wani wuri da ake ce ma Kabeji. Zai ga waɗannan bayan Allah ya taimake su da kalar taimakon da yake da hali. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma da waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an samu ƙila an ɗan sai bulo ko ɗaki guda an tayar masu an rufe masu.
Zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB, mai lambobi kamar haka: 3090241859. Zan maimaita: 3090241859. Ko kuma mu ce lambar ajiyar ta banki ita ce a 30 90 24 18 59. Wannan ita ce a lambar asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB da ko in ce bankin Ecobank, daga duk wanda Allah ba ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah domin ceto su daga cikin wannan masiha da suke ciki. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya kiran mu ta lambar mu kamar haka: 08069807496, ma'ana 08069807496. Allah shi ba mu ikon taimaka ma waɗannan bayan Allah domin ceto su daga cikin wannan ƙangin rayuwa da suke ciki. Mu taimaka ma rayuwarsu don Allah.
Shafa'atu.
Shekarun ki nawa?
40.
Waɗannan ne yaran da ke zaune tare da ke, ya kike da su?
Iyana ne.
Su nawa ne?
Su takwas. Bari na nan.
Ku 'yan asalin ina ne?
Kawaye.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira.
Ina mahaifinsu?
Ba ya nan.
Ba ya nan, yana ina?
Ba mu san inda yake ba.
Tun yaushe?
Shekara 4.
Me ya faru? Barin gida ko kuma wani abu ya faru?
A'a, ɓarayi dai na koro mu.
Tun da sun hakoro ku sai an ka rasa inda yake.
Ba mu san inda yake ba ko ɗuriya. Yana raye bai raye ba mu sani ba.
A garin Gusau akwai wasu ƴan uwa ne wanda aka gari kwannan ka zo su ko koya?
A'a, mun dai yo gudu ne mun dawo.
To ya an kai kuma na gan ku cikin wannan kango?
To ba mu da wurin zama.
To wannan wuri ku na sai shi kun ka gina shi ko me ya faru kun ka dawo ciki ne?
A'a, ba mu na sai shi ba.
To shekara kwanan ku nawa a cikin garin Gusau?
A'a, mun ɗan jima an taimaka mana da wurin zama. To baiwar Allah da ta taimaka mana da wurin zama kuma yanzu ta ce ta gaji. Tunda ba mu da wurin zama kuma ba mu san inda za mu ba, mu tashi mu ba ta gidanta. Ta gaji da dai zaman da muka yi mata cikin gida. Saboda gani da yara, inda hannu ɗaya ce da ta yi haƙuri ta zauna da ni. Na ce to babu damuwa. Bari in yi haƙuri da jarabawar da Allah ya ɗoro mana. Mun ka taso da daddare har ƙarfe 10, 11 na dare. Muna waje da jikunan mu na kaya da ɗiya muna nan tsugunne. Sai wani bawan Allah ya ce in muna iyawa ga ɗan wani kwango nan amma bai ɗan yi nisa ba, shine muka ɗan samu wanga kalan mun ka zanna. Yanzu haka nan muka kwana kuma haka nan muka yini ciki ne.
Shi wannan wuri kyauta ya ba ku shiya ko kuma a ara muku yi?
A'a, kyauta ya ba mu.
Duk da shaidu na mai unguwa da kowa?
Eh, ƙwarai sosai akwai su.
To yanzu ya kuka rayuwa cikin wannan wuri kuma ga yara kuma ga ana sanyi?
Haka nan muka yi ta rayuwa. Yanzu ma da na ce mu je su je mu yo, muna ma rayuwa haka nan muna yin kankare da ni da yaran muna samun abin da mun ka ci. To sai na ce musu yanzu mu tai mu yo kankaren, in mun samu masu saye sai mu sai kalo mu ida rufe sauran wurin da ƙofa saboda yanayin sanyi na ga ya fara saukowa. To haka nan ne nake da nufin yi yanzu, sai mu ci gaba da rayuwar mu haka nan ɗin. Allah ya mana magani.
To yanzu kenan kankare kuka za ku je ko da yaran?
Eh, kankare muka.
To ya magana zuwan su makaranta Arabiya ko ta boko?
To babu kan makaranta boko. To Arabi ma wani bi haka nan dai in na tura su a yi ta fama da kuɗin sati, radda an ka koro su in ce su yi haƙuri.
Radda kuma ba a koro su ba, kamar haka Asabar da Lahadi an yi yawan koro su, rannan aka ansa kuɗin sati, sai in ce su zo su zauna. In kuma haka an ka tai Attanin, Talata, Laraba suna samu su shiga su zanna. Haka nan muka ta dai.
Yanzu kenan in na fahimce ki, yanzu haka wurin yin kankaran kun ka za ku tafi?
Eh, yanzu haka nan ni yanga wurin kankaran zamuna. Dan sai mun ce mun yi shi mun sayan mu samu abin da muka ci.
Ina kuka yi wa kankaran?
Gulbi.
Gulbi.
Eh.
Ya kika jin rayuwarki a halin yanzu?
To, muna dai haka nan ne yanga saboda rayuwa kan babu daɗi.
Ya kuka kwana wurin cikin sanyin gada aka kuma cikin hadama ne ga wurin?
To haka nan muka ta haƙuri saboda ba mu da yadda za mu.
Yanzu idan an ka ce za a taimake ku, wani irin taimako kika so a yi muku?
Ni taimakon dai a gyara mana wurin da za mu tsugunnawa.
Ko da ɗan ɗaki guda?
Ko da ɗaki guda an kai mana. Ko da za mu samu dai a sa mana ko da tanhwal ne an ka sa an ka rufe mana. Alhamdulillah, mun gode ma Allah tunda mun samu wurin da za mu zanna.
Ko da wannan tanhwal ne kun ka
Ko da tanhwal mun ka samu da kara an ka zagaye mana, ai Allah ya rufa mana asiri. Yana da buƙatar haka na in akwai wanda zai taimaka mana.
Saratu.
Shekarun ki nawa?
20.
Ya kuke da wannan baiwar Allah?
Innan mu ce.
Ki a ta nawa gare ta?
Ni a ta farko.
Ya kika ji idan kin ka ga ya kuke rayuwa a cikin wannan wuri?
Haka nan muke zanne.
Da daddare ba ku jin wani abu?
Muna ji, amma sai da ayi hankuri haka nan.
Yanzu a nan kuke, me za ku yi da waɗannan duwatsu?
Mun kai gida bugawa muka da maƙwanƙwasa mu sayar.
Tun yaushe kuke a wannan ɗiban duwatsu?
Mun shekara 2 muna yi.
Yanzu nan sai kun zo kun yi wannan abin sannan kuke samun abin da kuka ci.
Eh, insha Allah haka muka yi.
Yanzu ina za ku je ku bubbuga su?
Nan wurin da an ka ba mu nan kwangon nan, nan muka ajewa mu buge, sai mu kira mai saye ya sayi.
Yanzu wannan da kun ka ɗiba duka zai kai nawa?
To ina ga in mun ka samu za mu samu buhu 3.
Duka wanda annan ne da wanda kun ɗiba guda?
Maya guda in mun yi.
To nawa buhu uku ne yake?
400 huɗu aka sayi.
A buhu uku kenan ne?
Duk guda 400, in mun kai buhu uku 1,200.
To dubu ɗaya da